Sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi sallah a bayan sahu duk da a masallaci ne shi kaɗai, ya ce ya maimaita sallah. Kuma a hadisi ya ce la salata liman faridin khalfas saf, babu sallah ga wanda ya ja shi kaɗai ya ware a bayan sahu. To mace idan za ta yi sallar ta a gida ta bi masallaci, kaga bata cika sahu ba, ta ware ne a bayan sahu. Abin da musulunci kuma ya ce shine a zo a haɗa sahu, maza ne su haɗa, mata ne su ma su haɗa nasu, sahun maza a gaba, sahun mata a baya. Da haka wannan yake nuna mana cewa lallai lallai wanda zai bi sahu ko zai bi jam'i kai sai ya shigo masallaci in dai da waje, kuma ya zo ya daidaita sahu da 'yan uwansa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ɗakinta da masallacin Annabi katangar su ɗaya ne, amma suke da juna, amma idan za ta yi sallah duk da tana hango liman tana jin murya, in ta yi alwala sai ta ɗauko hijabinta ta shigo masallaci. Da haka mace in za ta yi sallarta a gida ita kaɗai, to kar ta bi masallaci. In tana so ta bi masallaci kuwa, to ta taho cikin masallaci. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sta'azanat ahadakum imra'atuhu ila salati fala yamna'aha, ko ila almasjidi fala yamna'aha. Idan matar ɗayan ku ta ce za ta zo masallaci, kai ya hana ta. Da haka asali shine zuwa masallaci, amma bin sallah daga nesa, to wannan baya halatta gaskiya.
To malam, tambaya ta gaba take cewa dan Allah wane sahabi ne ya kashe Abu Jahal? Tambaya ta fito daga Umar Kulkul.
To sahabbai guda uku ne a taƙaice. Akwai mutum biyu wanda ka iya cewa kamar 'yan tagwaye ne ta fuskar suna, Mu'awwiz da Mu'az ibna Afra, 'yan Madina ne. Mu'awwiz da Mu'az. Su waɗansu sahabbai ne matasa wanda da sahabbai suka yi hijira da Annabi suka dawo Madina daga Makka, suna yawan jin labarin Abu Jahal, Abu Jahal, Abu Jahal ya matsa wa Annabi. To shine sai su kuma suka ƙulla wa Abu Jahal ɗin a rai, suka ce in dai Allah ya bada dama ranar duk da suka ga Abu Jahal to sai an yi ko su ko shi. To waɗannan sahabbai matasa guda biyu su ne da aka zo filin daga ranar yaƙin Badar, suka tambayi wane ne Abu Jahal a nuna musu shi, kuma aka nuna musu shi. Suka je suka bi shi ta baya suka kwantar da shi a ƙar, ma'ana suka raunata shi har ya kwanta a ƙasa. To a ƙarshe kuma Abdullahi ɗan Mas'ud shine wanda ya zo ya sare kansa. Da haka malamai sukan ce Ibn Mas'ud shi ya kashe shi, amma dai akwai gudunmawa da taimako na waɗannan matasa wanda da suka dawo kowannensu ya ce shi ya kashe, kuma Annabi ya ce duk kun kashe shi. So wannan shi ne.
Masha Allah, tambaya ta gaba take cewa dan Allah ina son ƙarin bayani akan waɗannan hadisai, ɗaya da yake cewa qumu li sayyidikum, da kuma wanda yake cewa man ahabba an yatamathala lahu an-nas qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar.
To waɗannan hadisai guda biyu dukkaninsu ingantattu ne. Ɗaya yana nuna a tashi in an ga babba, ɗaya yana nuna kar a tashi, kuma ɗaya yana nuna idan ma mutum in an gan shi ba a tashin ba yana jin ba daɗi, yana so a tashi, to wannan babban laifi ne, yana ja masa shiga wuta, domin alama ce daga cikin alamomin girman kai, wanda girman kai yana jan mutum zuwa ga shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min kibr. Duk wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar komayya na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To ko in mutum bai shiga aljanna ba, kaga wuta ce makomarsa. To waɗannan hadisai guda biyu ba cin karo suke da juna ba. Sai dai shi wanda ya kawo su bai ƙarasa ruwayar ɗayan, lafazin ɗayan ba. Shine qumu li sayyidikum fa anziluhu. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, yana kuma cikin Sunan na Abu Dawud, ruwayar Aisha da ruwayar Abu Sa'id al-Khudri. Lokacin da aka je yaƙi aka dawo, ɗaya daga cikin yaƙuƙukan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya da sahabbansa, to akwai wani sahabi da ake kira da Sa'adu ɗan Mu'az. Sa'adu ɗan Mu'az an jijji masa rauni. Da aka dawo da shi bai rasu ba, to sai Annabi ya ce a yi masa ɗaki a masallaci ya zauna ya jinya a nan, dan Annabi ya rinƙa ziyartarsa, yana ɗebe masa kewa, ya masa addu'o'i. To sai aka samu kuma turka-turka ta rigima tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Banu Quraiza. To sai Annabi ya sa aka je aka kamo Yahudawan nan zai musu hukunci. To sai Annabi ya tambaye su wa kuka yadda ya muku hukunci a cikin musulmi, sai suka ce Sa'adu ɗan Mu'azu suka yadda da shi. To shine sai Annabi ya ce a je a ɗauko Sa'adu a kan jaki ko doki, yana can masallaci yana jinya. To sai aka ɗauko shi. To an kawo shi gaban Annabi, kafin a iso da shi ba shi da lafiya kamar zai faɗi, sai Annabi ya ce da sahabbai qumu ila sayyidikum fa anzilu, ku tashi zuwa ga shugabanku ku sauko da shi. Yana umarni zuwa ga kabilar Ausu Mutanen Madina, domin shi Sa'adu ɗan Mu'az shugabansu ne. To kaga wannan hadisi kamar yana nuna a tashi ne in an tsaya akan lafazin qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku.
Na'am.
Amma ba yana nufin tashi na girmamawa ba, tashi ne na taimakawa da tallafawa.
Na girma.
Shi kuma wannan hadisi da annabi yake cewa man sarrahu an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu min nar, shi kuma yana haɗa tashi ne ga shugaban da yake so a tashi dan shi. To amma malamai suka ce duk da haka a zahiri hadisin ba kowane irin tashi ga shugaba yake hanawa ba. A'a, wanda aka ga abin ya shiga ransa har in ba a yi masa ba ransa yana ɓaci baya so, to kar kai masa dan kar ka taimaka masa wajen saɓon Allah. Kuma shi ma ga mummunan halin da ya jefa kansa, shine hakan zai iya ja masa shiga wuta, domin alama ce ta girman kai ta shige shi. To amma in ba haka ba ne, dan ka tashi ka karɓo kaya daga hannun wani babba, ko dan ka tashi ka girmama wani babban da ba shi ya sa ka ba kuma abin bai dame shi ba, hakan ba zai cutar da shi ba, to wannan ba laifi ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Sai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, dan Allah akwai wani nau'in waƙa da take halatta da kuma wadda ba ta halatta? Saƙo daga Zakari Na'ibawa.
Waƙa wacce a cikinta akwai maganganu wanda suke ba na daidai ba, kamar na shirka, kamar na batsa, kamar na dukkanin wani abin da bai dace ba, na tallata wasu miyagun ɗabi'u, da na zuga waɗansu mutane wanda mutanen ba mutanen kirki ba ne.
Na'am.
Ziga su da ɗaukakar su kamar ƙasƙanci ne ga musulunci, kuma ƙasƙanci ne da kyawawan ɗabi'u, kuma ɗaukaka ce ga fajirai.
Na'am.
To duk irin wannan waƙar ba ta halatta. Amma waƙoƙin da suke koyar da tarbiyya, suke nuna yabon musulunci, suke nuna yabon kyawawan ɗabi'u, suke yabon wasu abubuwan da musulunci ya yadda da a yabe su, to waɗannan waƙoƙin ba laifi ba ne dan an yi su, da sharaɗi kar su zama da kiɗa a cikinsu. Wa'yancan kuma ko da kiɗa ko ba kiɗa haramun ne yin su. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa a taƙaicen taƙaicewa. Na'am.
Na'am. Masha Allah. To malam, sai tambaya ta gaba take cewa idan ya auri mata biyu, ɗaya daga gidan mawadata, ɗaya kuma daga gidan talakawa. Idan ya bambance nau'in abincinsu kowacce da irin wanda suka saba a gida, shin hakan ya yi laifi? Saƙo daga Ismail Ƙofar Waika.
Laifi ne. Eh, wannan laifi ne. Musulunci bai ce haka ba. Musulunci baya duba gidan da aka auro mace, mijinta yake dubawa wajen ciyar da ita da tufatar da ita da bata wajen zama. Ba matsayin gidansu ake kallo ba, matsayin kai mijin da ka aure ta.
Na'am.
Ubangiji ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda yake da wadata ya ciyar da iyalansa gwargwadon wadatarsa, wanda kuma Allah ya kuntata masa to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore masa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya hore mata. Sannan ya tabbata sannan a cikin aya har ila yau Allah madaukakin sarki ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum. Ku zaunar da mata a inda kuke zaune gwargwadon ikon ku da gwargwadon samun ku. So da haka idan ka ce wanda aka auro ta daga gidan talakawa za a bata abinci na ƙasƙanci wanda matsayin mijinta ya wuce haka, to an zalunce ta. To haka nan wacce aka auro ta ga gidan mawadata, in an ce dole sai miji ya ciyar da ita da abincin gidansu kuma shi ba zai iya ba, to nan ma shi an zalunce shi. Da haka ba a kallon gidan mace wajen auro ta dangane da tufafi ko ciyarwa ko wajen zama da miji zai bata, shi mijin ake kallo. To wannan shine abin da musulunci ya ce.
Malam, to akan batu na nau'i na sutura, akwai wanda suke batun idan mata halittarsu ɗaya mai ƙiba ɗaya mara ƙiba, in gyauto ne za a siya wa wannan biyu wannan ɗaya.
Eh, wannan daidai ne, wannan a nan haka musulunci ya ce.
Na'am.
Ba zai yiwu mace wata mai ƙiba, wata ga siririya, wata doguwa, wata gajeruwa ka ce duk yadi kai ɗaya za ka ba su ba, a'a. Kamar abinci ne, wata tafi wata ci, ba za ka ce tunda ke wance kaza take ci ke ma sai kin ci ba, ko kuma daidai da daidai za ku ci, ko da ke ya fi ƙarfin cikinki ko kuma ya gaza wa cikinki, duk wannan ba haka ba ne.
Na'am.
Musulunci a nan abin da yake nufi da adalci, kowa a yi mata daidai buƙata. Haka nan kamar misali abin da ya shafi jima'i, wata sha'awar ta yafi wata, ba za a ce yadda aka kwanta da wancan haka za a kwanta da wancan ba. Duk a wannan babin adalci ba yadda muka fahimta ba ne, kuma adalci ba ana nufin daidaitawa ba ne. Adalci ana nufin kowa a yi masa gwargwadon buƙatarsa. To wannan shine abin da musulunci yake nufi.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba take cewa shin da gaske ne idan mutum ko da al'aurarsa yake kalla hakan na iya kawo masa raunin imani? Saƙo daga Fatima Jili.
Ba gaskiya ba ne ba. Ɗan adam Allah ya halatta masa ya kalli ko'ina na jikinsa. Hakanan iyalinka Allah ya halatta maka Ya halatta mata ta kalli komai a jikinka.
Na'am.
Kai ma Allah ya halatta maka ka kalli komai a jikinta. So da haka kallon tsaraici in naka ne, asali ma in naka ne ai ba sunansa tsaraici ba.
Na'am.
A wajen waninka ne in ya kalla shine ya kalli al'aura, amma kai a wajenka ba al'aura ba ne, jikinka ne. To haka nan mace a wajen mijinta ba al'aura bace, miji a wajen matarsa ba al'aura ba ne ba.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari, hadisin Muawiya ibn Haida as-Sulami, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce auratuna ma na'ati minha wa ma nazar.
Na'am.
Tsaraicin mu me ya kamata mu yi da shi, me ya kamata kar mu yi da shi.
Na'am.
Domin shi ɗan kasuwa ne, yana tafiya da ayarin 'yan kasuwa wajen cin kasuwar ƙauye. To a al'adar mutanen ƙauye idan sun je wajen inda ruwa yake sukan tuɓe duk su yi wanka, kowa yana kallon kowa.
Na'am.
Larabawa suna wannan, mu ma muna wannan a ƙauye. To sai shi wannan sahabi ɗin sai ke tambayar Annabi akan irin wannan abin da ake daidai ne?
Na'am.
Sai Annabi ya ce da shi ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Ka tsare al'aurarka sai dai ga matarka ko kuyangarka.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya faɗa wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Muminan ƙwarai su ne wanda suke tsare tsaraicin su sai ga matayensu ko kuyanginsu sadakokinsu. To mai yin haka ba abin zargi ba ne. To in shari'a ta ce ba abin zargi ba ne, ana nufin ba abin zargi ba ne a addininka, ba abin zargi ba ne a lafiyarka, ba abin zargi ba ne a imaninka. So da haka wannan duk babu laifi in a iya wannan ne, amma ga wani wannan to wannan shine ta'addanci.
Na'am.
Fa man ibtaga wara a zalika fa ulaika humul adun.
Na'am.
Wanda suka yi wani abu koma bayan haka na tsare tsaraici ga iyali da kuma sadaka, to wannan su ne masu ƙetare iyaka Allah, su ne 'yan ta'adda. Wannan zai cutar da su a addininsu kuma zai iya cutar da su a lafiyarsu.
Na'am. To masha Allah. Malam, sai tambaya ta gaba take cewa da Allah a yi jan hankali akan 'yan kasuwa da suke ƙarin farashi akan kaya da zarar sun ji labarin kaya ya tashi bayan da tsohon farashi suka siyo. Sako daga Maman Nawal.
To da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga duk ɗan kasuwa mai sauƙaƙawa. Ya ce nazara Allahu imra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara samhan idza iqtada.
Na'am.
Allah ya albarka ga mutumin da ke sauƙi wajen siya, sauƙi wajen siyarwa, sauƙi wajen karɓar bashi. To kaga ko yana daga cikin sauƙi wajen siya ka siyar wa mutane da abin da kai baka cutu ba su ma kuma baka cutar da su ba.
Na'am.
Daidai gwargwado kenan. Amma tsawwala wa mutane akan farashi to wannan yana sa mutum ya rasa wannan addu'ar. Sannan yana iya jawo masa kuma wata mummunar addu'ar.
Na'am.
Musamman waɗanda suke siya su ɓoye don yayi tsadan su ƙara siyarwa. Manzo Allah ya yi addu'a mummuna ya ce Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi.
Na'am.
Allah duk wanda ya samu wata dama akan al'umma ta sai ya matsa mata, kai ma ka matsa masa. Ma'ana kaga dama ta kasuwanci, dama ta muƙami, ta mulki, ka samu wata dama da kake jin yanzu ka samu isa akan mutane bari ka matsa musu.
Na'am.
To wannan yana jawowa kai ma Allah zai matsa maka, domin Annabi ya yi addu'a akan haka. Kuma mun sani addu'arsa ba ta faɗi a ƙasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka 'yan kasuwa su tausaya don su ma Allah ya tausaya musu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Na'am.
Ku tausaya wa wanda suke ƙasa da ku kuma na sama da ku sai ya ji kanku sai ya tausaya muku. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Kawai Allah yana jin kan masu jin kai ne a cikin bayansa.
To malam, sai tambaya ta gaba take cewa dan Allah akwai haramci ne sanya suna Lut dan shi bai taɓa ji ba mai suna irin haka? Sako daga Uwais Sani.
Akwai cikin magabata mai suna Lut. An samu na farko dai ga annabin Allah. Ga kuma sunayen sanan da aka yi ta maimaita a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Duk da ana iya gaya wa mummunan aiki na neman maza cewa luwat ko lutiyya ko luwatiyya.
Na'am.
To amma hakan bai hana kuma shi annabin sunansa Lutu ba, kuma ana iya sawa domin inda suna ne mara kyau Allah ba zai kira shi da shi ba a cikin Ƙur'ani.
Na'am.
Kuma an samu cikin magabata tabbas akwai masu shi, sai dai kamar yadda shi ya faɗa bai taɓa ji ba. Kuma rashin jin baya nuna babu.
Na'am.
Amma dai ya ishe ka hujja da dalili tunda Allah ya kira annabi daga cikin annaba da sunan, to suna ne mai kyau, ba laifi in an sa.
Sai tambaya ta gaba take cewa a taya mu da addu'a ko kuma a samu addu'a, hakan laifi ne? Sako daga Bushar Abdullahi.
Ba laifi ba ne ba, mutum zai iya wa kansa addu'a kuma zai iya neman waɗanda yake kyautatawa zato na tsoron Allah da su sa shi a cikin addu'a, wannan ba laifi ba ne ba.
Na'am. Wannan yake cewa menene ingancin maganar da ake faɗa akan wanda ya tuna wa wani azumin saura kwana kaza Allah zai gafarta masa? Sako daga Farida Abdullahi Usman.
Wannan ƙarya ne.
Hadisi ne na ƙarya, bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata dai Annabi da kansa da sauran magabata suna yin albishir in Ramadana ya zo, amma cewa ga wani lada ga wanda ya albishir da Ramadana ya kusa za a gafarta masa zunubansa, wuta ba za ta taɓa shi ba, wannan duk ƙarya ne. Amma Annabi sun salma a hadisi ingantacce, Abu Huraira ya ce idan Ramadana ya zo Annabi yakan ce atakum shahrun mubarak, wata mai albarka ya zo muku, iftaradallahu alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku azumtarsa. Sai manzo Allah ya ci gaba da faɗa falalolinsa, ana yanta bayi, ana kaza, ana kaza. To kaga wannan hujja ce na cewa ana yin albishir da zuwan. Amma a keɓance wani lada cewa wanda ya yi ga kaza, to wannan babu inganci a cikinsa.
So ne yake cewa dan Allah malam, idan wani salihin bawa ya shafi kaina, ya shafi kanshi, shin hakan zai yi masa amfani? Sako daga Umar Salisu.
A'a, bai inganta ba. Abin da ya tabbata kawai shine maraya ake shafar kai.
Na'am.
Eh, Annabi sallallahu ya ce ku shafi kawukan marayu. Allah zai biya muku buƙatu kuma zai yaye muku kunci. Wanda malamai ma sun yi magana akan cewa me ake nufi da shafar kan maraya. Suka ce shafar kan ba kawai ka taɓa kan hannunsa da kai, shafar kai ana nufin ka tausaya masa. Kamar yadda aya ta ce wa yas'alunaka anil yatama, sai Allah ya ce qul islahul lahum khair. Kuma manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, da mai kula da maraya kamar haka ne. To da haka qul islahul lahum khair ana nufin taimaka musu, kyautata musu, guje zaluntar su da makamancin haka, amma ba kawai shafar kai ba. Da haka shafar kai kawai a maraya ta zo. Sai kuma kai ka shafi kanka a wajen alwala, wamsahu bi ru'usikum, amma ka cire hula ka miƙa wani ya shafi kanka da nufin wani abu, to wannan baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci da aka samu. Wasu abubuwa ne na al'adu da gargajiya da mutane suke yi.
Suna yake cewa malam, da Allah ya hukunta bai auri wanda Allah ya hukunta bata auri wanda suka yi soyayya ta tsakani da Allah ba. Gashi kuma yana takan yawan tuno shi lokaci bayan lokaci, shin hakan tana da laifi?
Ba ta da laifi. Shi tunani inda ya tsaya a iya tunanin mai yin sa baya da laifi. Domin shi tunani kamar zancen zuci ne, shi kuma zancen zuci ba a kama mutum da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma tawaswasat bihi anfusuha. Allah ya kawar da kai ga al'umma ta dangane da abin da zukatansu suke waswasi. To shi tunani in dai baka fito kayi aiki da shi ba, to ba a kama ka da shi. Domin sau da dama mutum tunani na saƙo yakan zo masa a rai. To kuma ba a kama shi da shi in bai fito ya furta da baki ba kuma bai aikata ba. So in dai kawai dan ta tuna ne, to wannan ba laifi ba ne. Kuma tunani malamai suka ce laisa fi maqduriyatul mukallafi daf'uhu. Mutum baya iya kawo da kansa tunani saboda tunani zuwa yake yi. Kamar mafarki ne, baka da ikon ka ce zan yi mafarkin kaza ko ba zan yi ba. Baka da ikon ka ce zan tuno kaza ko ba zan tuno ba. Da haka shi yasa tunani bai da hukunci. Yanzu mutum a mafarki sai ya mafarkin yana saduwa da wata mata. Kuma ya tashi duk ya gama ni ya fita, kuma ba za ka ce yayi zina ba. Saboda tunani ne. Haka nan kana zaune ma za ka yi tunanin kila na sha'awa kana wani abun, kuma hammani ya fita daga jikin mutum ko mazi. Amma kuma babu da hukunci a shari'a. Kawai wannan fitan maniyin ko maziyin shine yake da hukunci da zaka je kai wanka ko ka wanke. Amma shi tsantsagwaran tunanin bayi da laifi. Wannan ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'anta ɗan adam, yana iya tuno abin da ya wuce, yana iya tuno wani abin da yake tsammanin zai zo nan gaba. To amma wannan ba shi da hukunci ta mahangar shari'a na a ce kayi laifi ko kuma kana da lada.
To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, shirin tambayoyin musulunci ke zuwa muku daga nan tashoshin Muhasa akan mita 92.3 a zango na FM, inda Mallam Abubakar ke amsa mana waɗannan tambayoyi naku, wanda kuma za ku iya turo mana da tambayoyin akan lambar waya kamar haka: 08095350564. Wanzu inda yanzu haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar kuma mun dawo sai mu ɗora a kashi na biyu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
To, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo da sauraro, shirin tambayoyin musulunci ke zuwa muku daga nan tashoshin Muhasa, wanda muke tare da Mallam Abubakar, wanda kuma shi ke amsa waɗannan tambayoyi naku, wanda kuma za ku iya turo da tambayoyin akan lambar waya 080350564, wanda kuma yanzu haka za mu ɗora a kashi na biyu. Akan wakan barkanmu da dawowa.
Barka ka ne, malam.
To, tambayar mu ta gaba, malam, take cewa da Allah malam, da wace riwaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya karatu? Sako daga Shafi'u garin Malam.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi karatu da dukkanin ruwayoyin nan, domin dukkaninsu ma'ana guda 10 nan mutawatirai, domin dukkaninsu daga gare shi aka ji su. Idan ka bi ruwayar da sanadinta da komai, wanda zai tike zuwa gare shi na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka Annabi ya yi karatu da dukkanin waɗannan ruwayoyi kamar yadda na faɗa. Sai dai ƙila mai tambaya yana nufin wacce ce tafi, wacce Annabi ya fi karatu da ita. Amma in ba haka ba, to dukansu gaba ɗaya Annabi ya yi karatu da su, daga wajensa aka ji. Domin kamar yadda ya faɗa, inna hadhal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin. Wannan Qur'ani an saukar da shi da karin harshen Larabci guda bakwai, faqra'u ma tayassara min. Ku karanta abin da ya sawwaka gare ku daga cikin ruwayoyin nan. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da waninsa. To da haka manzo Allah ya karanta da dukkan ruwayoyi, sai dai malamai sukan ce ruwayar Hafs ibn Asim ibn Abin Najud al-Kufi, to ita ce ruwayar da Annabi ya fi karatu da ita. Amma dai dukkanin ruwayoyi kamar yadda mai tambaya ya tambaya kuma kamar yadda aka amsa, duk Annabi ya yi karatu da su sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai tambaya ta gaba take cewa ya sadu da matarsa alhalin ba a kwananta ba ne, shin yana da laifi akan hakan?
To da farko shi miji yana da damar ya sadu da matarsa a duk lokacin da yake so. Illa iyaka akwai abin da muka saba faɗa da Hausa, shine rabon kwana. Wanda Musulunci ba shi ya ce a raba kwana ba. Abin da Musulunci ya ce kawai a yi wa mata adalci. Idan a adalcin kwana kwana ka raba musu, to kwana kwanan ka kiyaye kowacce nata. In kwana bibbiyu ne, ka kiyaye musu bibbiyu, in ma wata wata ne, in sati sati ne, in ma awa awa ne, duk a yi. To amma da yake an fi yin kwanan, shi yasa zaka ji ana cewa rabon kwana, rabon kwana. To sannan ko sati sati ka ɗauka za ka yi wa matanka, ka yi wa waccan sati, wannan sati, hakan bai hana kuma in ka ji kana sha'awar wata ka je ka sadu da ita ba. Kamar yadda hakan bai hana kuma in ka ji kana sha'awar cin abincin da wance ta girka kuma ba ranar girkinta ba, ka je ka ci ba. Musulunci duk bai hana wannan ba. Abin da aka hana shine kwanan. Yau ba kwanan wacce ba ce, in kwanan kwana kuke yi, ka je ka kwana a gidan wacce ba mai ita ce mai girki ba, to wannan shine Musulunci bai yarda ba, domin yanzu ka ɗauki haƙƙin wani ka kai wa wani. Amma in sadu da wata wacce ba ranar girkinta ba cikin mata na ko wannan ba laifi ba ne. Shine abin da ya faru a cikin Suratul Tahrim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mata Mariyatul Qibtiyya. Sadakarsa ce, baiwarsa ce. To ɗaya daga cikin matansa sai ta tafi unguwa, ita ce Nana Hafsa. Kuma a ranar girkinta sai Annabi ya kirawo Mariya ɗakin Hafsa, kan gadon Hafsa, kuma ya sadu da ita. Kuma ana tsaka da haka ita Hafsan ta dawo ta tarar. Shine ranta ya ɓaci. To shi Annabi garin ya rarrashe ta a kwanta a zauna lafiya, sai ya ce ki kwantar da hankalinki ma, daga yau ba zan sake saduwa da ita ba. Kuma manzo Allah ya faɗi haka ne har gaske, har ga Allah. Daga wannan lokacin shi yayi azamar haka dan dai ya rarrashi ita Hafsa. To amma sai ga Allah yana faɗa ya ce wa Annabi dan me zai yi haka, domin hakan ba shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ba. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi yayi haka ne dan ya rarrashi Hafsa, amma ba wai dan ya haramta ba, haramcin da har ga Allah. To shine amma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Haka Allah ya ce ya kai wannan annabi mai girma, lima tuharrimu, dan me kake haramta wa kanka Ma ahallallahu laka, abin da Allah ya haramta ya halatta maka. Tabtagi mardata azwajika, dan neman rarrashin wata daga cikin matanka. So da haka abin da ya kamata iyayenmu mata su sani a nan shine ga yadda hukuncin yake. Kuma a fito a bayyana musu, a wayan musu da kai, kada su rinka ɗaukan abin a matsayin laifi alhalin ba laifi ba ne. Domin ana samun yawancin rigima a irin wannan. Shi yasa zaka ji ma a typical Bahaushe, tsantsan Bahaushe wanda bai san ilimin addini ba, yakan ce shege wai shine ɗan da aka sadu da uwarsa ranar da ba girkin ta ba ne aka samu cikin sa, wai shine shege. Kaji wannan kwakyariya. Ya za a aure a samu shege? Ai ba a samu shege a aure. Ai shi in ka ji shege sai dai ya zama ba a aure ba, shi ma wancan sai dai a ce ɗan shegu, tunda ba shine shegen ba, su iyayen ne shegu, su suka yi laifin, ko a ce ɗan gaban Fatiha. Amma shege dai da wannan ma'ana, to wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Da haka wannan abu halal ne. Mutum yana
Malam, akwai buƙatar neman izini ko kuma shi ma
Ba neman izini, ba neman izini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ai da zai bai nemi izinin Hafsa ba, da ya nemi izinin ta ta yi fushi.
Haka.
Haka nan da zai ci abinci ranar girkin Aisha, amma abincin na Ummu Salama ne, bai nemi izinin ta ba. So da haka duk waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda na faɗa mana halal ne, haka yake a cikin musulunci.
Na'am. To wannan sai tambaya ta gaba take cewa dan Allah wanne kalmomi ne ake yi wa Allah kirari kafin a roƙe shi? Sako daga Hafsat Idris.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kalmomi da yawa da yake wa Allah kirari da su kafin ya roƙe shi. Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya rawaito hadisi daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi addu'a yakan ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Kaga wannan duk kirari ne ga Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani ya ce ya zal jalali wal ikram. Sai Annabi ya ce da shi lallai ya roƙi Allah da sunan da in aka roƙe shi da shi yana amsa. Sannan ɗaya daga cikin magabata ya ce akwai sunayen Allah manya ko sunan Allah babba cikin manyan sunayensa mafiya girma da kamala a Ƙur'ani wanda in an roƙe shi da shi yana amsa, shine ya hayyu ya qayyum. Kuma sau da dama manzo Allah yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fa aslih li sha'ani kullahu. Wannan sunayen sun zo a cikin Qur'ani wajaje guda uku, cikin suratul Baqara ayatul kursi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Waje na biyu cikin suratul Ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Waje na uku suratul Daha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka ya hayyu ya qayyum yana daga cikin manyan sunayen Allah da ake masa abin nan da su, kirari da su in za a roƙe shi, ko kafin a yi roƙon ko bayan an yi roƙon. Hakanan sunan har zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatul makarubi, addu'ar mai damuwa da baƙin ciki da kunci shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce wacce Annabi Yunus yayi addu'a da ita, nan take Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, sai take muka yaye masa abin da shi yake ciki na damuwa da ya roƙe mu da wannan. A wata ayar Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ita ce kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi a wuta, sai wutar bata ci shi ba, take sai Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kuma ita ce kalmar da sahabbai da Annabi suka faɗa ranar yaƙin Badar, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka duk ire-iren waɗannan suna nan da yawa, kalmomi ne da ake wa Allah yabo da kirari da su in za a roƙe shi ko bayan roƙon, kuma Allah yakan amsa addu'a da su.
To malam, sai tambaya ta gaba take cewa me ake nufi da ilhadi?
To ilhadi shine kaucewa daidai. Al-ilhad huwa al-mailu anis sawab, kaucewa daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. A wata ayar ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Da haka dai ilhadi shine kaucewa daidai. Allah a ayar da na kawo ta farko cikin suratul A'rafi ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. Fada'uhu biha, ku roƙe shi da su.
Sai ya ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku kyala wanda suke kaucewa daidai game da sunayen Allah.
Na'am.
Sai yujzauna ma kanu ya'maluna, da sannu za a sa kanka musu da abin da suke aikatawa. Ilhadi cikin sunayen Allah shine kamar ka ce Allah yana da suna amma ka ɗauke ma'anar sunan.
Na'am.
Ko ka tabbatarwa da Allah sifa amma ka ɗauke ma'anar sifar. Lafazin ka tabbatar amma ma'anar ka cire. Kamar abin da ake cewa wai Allah yana gani ba da ido ba.
Na'am.
Ina ruwanka? Kawai yana gani. Yana ji ba da kunne ba. Ina ruwanka? Ba inda ya kore wa kansa wannan, kaka kore masa. Kawai Allah yana ji ba irin jin kowa ba, yana gani ba ganin irin na kowa ba. Laysa kamithlihi shay.
Na'am.
Amma ka ce ba da kaza ba, wannan babu shi a cikin nassi. Ko wajen da Allah ya ce yana fushi sai ka ce yana uquba.
Na'am.
Alhalin uquba daban, fushi daban, duk Allah ya tabbatar da kansa, ya tabbatar da yana azaba kuma yana fushi.
Na'am.
Ko idan Allah ya ce yana so sai a ce yana ba da lada. Ba za a ce yana so ba, saboda shi wanda yake ƙoƙarin gujewa kalmar so ɗin yana ganin so ba a yin ta sai da zuciya.
Haka.
To ba ruwanka, kawai Allah yana so, ka bar masa kayansa yadda ya faɗa.
Na'am.
Amma ba da kaza ba, ba inda ya kore wa kansa wannan, to ka bar masa kayansa.
Na'am.
Kawai dai ka tabbatar masa da ka'idar laisa kamithlihi shay, shi ba abin da ya kama da shi.
Na'am.
To wannan shine. Ko a ce Allah yana da hannu sai a ce a'a yana da ƙudura. Ba za a ce yana da hannu ba. Alhalin shi ya ce yana da hannu.
Na'am.
Cewa yana da hannu ba yana nufin hannu irin na mutum ba.
Na mutum ba. Na'am.
Yana da hannu. Hannun da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To wannan dai yana daga cikin ma'anar ilhadi a sunayen Allah. To akwai kuma ilhadi a ayoyi. Allah ya ce ai kaza, mutane su canja.
Na'am.
To shine wanda na kawo aya ta biyu, innal ladhina yulhiduna fi ayatina.
Na'am.
Waɗanda suke kaucewa daidai a game da ayoyinmu, la yakhfauna alaina, ba sa ɓuya gare mu, muna kallon su.
Na'am.
To da haka wannan dai shine ma'anar ilhad.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba ta ce, malam, mutum ne ya saki matarsa saki biyu, sai ta je ta yi wani auren, sa'annan ta fito za ta koma gidan mijinta na farko. Waɗancan sakin guda biyu suna nan ko kuma wannan sakamakon auren ya sa an shafe su? Sako daga Kabiru Dosa.
To wannan shine abin da malamai suke faɗa a yare na fiƙihu da mas'alatul hadami. Mas'alatul hadami ma'ana idan mace ta auri miji sai ya sake ta saki ɗaya ko biyu, sai ta tafi ta je ta auri wani namijin, shi ma can sai ya sake ta, sai ta sake dawowa wajen na farko. Shin da waɗannan igiyoyin na saki ta dawo ko ta dawo a sabuwa? Daman a saki na uku ne kai tsaye ta dawo a sabuwa. Da mutum ya saki mace ɗaya, biyu, uku, to daga na ukun ba za su sake aure ba sai ta je ta yi wani aure. To in ta yi wani auren ta dawo wajensa, nan a sabuwa take dawowa. Za ta dawo da igiyoyi guda uku.
Na'am.
To amma a nan ne malamai suke da saɓani. Wasu na ganin za ta dawo da wannan tsofaffin igiyoyin nata. Har yanzu idan saki biyu ya taɓa mata, yanzu da ta dawo, to da sauran saki.
Na'am.
To amma akwai malaman da suke ganin a'a, irin wancan ne na uku.
Na'am.
Idan dai har mace ta bar wajen miji ta je ta yi wani aure kuma ta fito ta sake dawo masa, to a sabuwa take dawowa. An gane ko?
Na'am.
To da haka dai akwai saɓani tsakanin malamai game da wannan mas'ala ta hadam, amma wallahu ta'ala a'lam, abin da ya fi rinjaye shine in ta dawo, ta dawo a sabuwa.
Masha
Eh, ma'ana wani aure yana rushe tsofaffin saki da wancan yayi.
Sai wannan tambayar take cewa, malam, idan malamai suka samu saɓani, wasu suka halarta abu, wasu kuma suka haramta abu, shin mu mabiya ya kamata mu yi?
To da farko akwai kuskure a cikin tambayar. Malamai ba su halatta kuma ba su haramta, domin a musulunci duk girman ka baka isa ka halatta ko ka haramta ba. Yanzu muka gama magana akan annabi ya ce ya daina saduwa da wata daga cikin matansa, Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Shi yasa malamai suka ce ko annabi bayi da ikon haramta, bayi da ikon halattawa.
Na'am.
Shi mai isarwa ne a madadin Allah. Allah ne yakan ce da su kaza halal, kaza haram, ku gaya wa mutane suna su ga inna ma alaikal balag wa ma alar rasuli illa al balag.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Da haka Allah kaɗai shi yake da ikon halatta da haramta. To sai mu dawo abinda nake tsammanin yake so ya ce, idan wasu malamai suka dogara da wasu dalilai sai suka ce abu kaza haram ne, dogaro da wannan dalilin.
Na'am.
Sai wasu su kuma suka ce a'a, dogaro da dalili kaza abu kaza haram ne, su ma da nasu dalilin.
Haram ne.
To a nan kai mabiyi naka shine ka kalli dalili ba ka kalli malaman ba.
Ma dalili ake kallo.
Na'am.
Ka tsaya tsakaninka da Allah tsaf. Allah ya baka hankali.
Na'am.
Ya baka basira ta ka gane.
Na'am.
Domin mutum komun jahilcinsa idan an yi son zuciya yana ganewa. Komun rashin karatunsa in an yi ƴar gala-gala ilimi zai gane.
Haka.
Kuma Allah bisa ga hikimarsa ya sanya wa kowa a zuciyarsa abin da zai iya gane daidai da ba daidai ba, matuƙar dalilai sun bayyana.
Na'am.
Sanin dalilan ne ba kowa ke yi ba.
Na'am.
Amma idan dalilai suka bayyana ka gane kaza ne daidai, kaza ne ba daidai ba, kowa yana iya yi.
Ko shine hankalin da Allah ya ba wa mutum.
Shine hankali da Allah ya bayar. Kuma manzo Allah ya ce akwai abin da ake kira da wa'izullahi. Mai wa'azin Allah wata na'ura ce da ji Allah ya yi wa mutane a zuciya.
Na'am.
Wato ko ba aya ba hadisi ma, in abu ba daidai ba ne zuciyarka tana nuna maka abu kaza ba daidai ba ne.
Na'am.
Shi yasa a hadisin Nawas ibn Sam'an da Wasila ibn Ma'bad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ismu ma haka fi nafsik wa karita an yattali alaihi nas.
Na'am. Na'am.
Shi zunubi zuciya ba ta nutsuwa da shi. Kuma duk abin da baka so mutane su ga kana yi to alama ce ta ba ga daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne.
Amma wal birru matma'anna ilaihi nafs.
Na'am.
Shi ko nagarta da daidai abin da zuciya ta natsu a kansa. Baka shakka kowa ya ganka. Yanzu waye baya tsoron yake tsoron a ga yana sallah?
Babu.
Babu. Amma wane ne yake baya tsoron a gan shi yana fasikanci, yana zina ko yana wani abu ko yana shan giya? Ko masu yi ba sa so.
Za su ɓoyewa haka.
In kwa kaga mutum ya kai level ɗin da baya tsoron a gan shi, ba wai dan baya jin ba daɗi ba ne, fajircinsa ne da ƙeƙashewar zuciyarsa ta kai.
Ta kai haka.
Amma ba wai dan baya jin ba matsala ba, akwai matsala.
Na'am.
So da haka wannan ma'auni ne da Allah ya ba mu ko da babu aya ba hadisi. To kuma haka za mu ci gaba ko da aya da hadisi.
Na'am.
Idan malam wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai mu saurari kowa. To Allah zai nuna mana wane ne ya fi daidai. Sannan kuma kullum mune wa kanmu addu'a, Allah ka nuna mana daidai cikin duk abin da aka yi saɓani, ya zama mun kama mai cin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana yin wannan addu'a a sallar dare. Nana Aisha ta faɗa cikin hadisin Bukhari, ta ce in Annabi zai buɗe sallarsa ta dare yakan ce Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim.
Na'am.
Ya Allah ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu, maƙagin sammai da ƙasai.
Na'am. Na'am.
Kai kake hukunci tsakanin bayinka dangane da abin da suke saɓani. Ka shiryar da ni zuwa ga daidai cikin abin da mutane suka yi saɓani.
Na'am.
Lallai kana shiryar da wanda kake so zuwa tafarki madaidaici. So don haka mutum zai dage wa kansa da addu'a, Allah ya nuna masa gaskiya ya bashi ikon binta, ya nuna masa ƙarya ya bashi ikon nisantarta.
Na'am.
To sannan kuma ya duba da abin da ya bayyana na ƙarfin hujja da kowane malami ya tanka a kanta.
Na'am.
To sai ka bi hujja ba malami ba. Wannan shine ƙa'ida.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba take cewa malam, me ake nufi da nafsul lawwama?
To malamai sukan ce rai rai da Allah ya faɗa, idan aka ce nafsu wani lokaci ana fassara ta da rai wacce idan ta fita daga jikin mutum ya mutu.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai, kaga a nan rai ake nufi, za'iqatul maut mai ɗauka mai ɗanɗanon mutuwa ne. Sannan akan ce rai ana nufin zuciya. Shine Allah ya ce wa nafsun wa ma sawwaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Na'am.
Kuma shine Allah ya ce wala tuzakku anfusakum.
Na'am.
Kar ku tsarkake kawo kanku ku ce ku kaza ne, ku yabi kai. To ba a yin wannan. Haka Annabi Isa alaihi salam ya ce ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Nafsu a nan ana nufin zuciya. An gane ko? To a zuciyoyin da Allah ya ambata a Qur'ani, nafsu da manna yake tambaya a kai, zuciya yake nufi.
Na'am.
Domin ita ce aka kasa, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna, akwai nafsun ammaratun bisu'i.
Na'am.
Duk Qur'ani ya faɗa. A suratu Yusuf wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i. To sannan Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama a cikin suratul qiyama. To sannan kuma a cikin suratul fajr ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya.
Ila
Malamai suka ce nafsul lawwama ita ce ran mumini wanda idan yayi aikin zunubi ko laifi zai zo yana zargin kansa yana tuba. To wannan Allah ya rantse da ita.
Na'am.
Fala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta.
Na'am.
Amma mutum in ba mai imani ba ne, dan yayi laifi ba damuwa da yayi.
Mm. Na'am.
Shi yana ganin ma yayi daidai. To amma alama ce daga cikin alamomin imani in kai ba daidai ba kuma ka dawo kana zargin kanka.
Mm. Mm. Kanka da kanka.
An gane ko?
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ba mu misali da yawa a cikin Qur'ani inda wasu suka yi ba daidai ba kuma suka dawo suna zargin kansu.
Na'am.
Kamar ashabul janna da Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawam.
Ita
Qalu ya wailana inna kunna zalimin.
Mm.
Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raji'un, zuwa ƙarshe.
Na'am.
To haka ne.
Mm.
To sannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa rai mai zargin kai tana da kima kenan.
Na'am.
Domin har Allah ya rantse da ita, shi Allah yana rantsuwa ne da abu mai kima mai daraja.
Mhm. Na'am.
Allah yana da dama ya rantse da komai, amma malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi to yana nuna wannan abin yana da kima, yana da daraja.
Na'am.
Da haka nafsul lawwama, rai mai yawan zargin kanta, tana da daraja a wajen Allah, domin zargin da ake nufi shine yi wa kai da kai faɗa da kuma komawa zuwa ga Allah idan an yi ba daidai ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Shi yasa ma a wata ayar ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun.
Na'am. Mm.
A wata ayar ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun.
Fasal. Na'am. Illa.
Kaga wannan duk mu'mini ake magana akai.
Mhm.
Wannan shine nafsul lawwama.
Masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba take cewa don Allah malam, wani yakan iya yi wa wani addu'a istikhara? Saƙo daga Jamila Ibrahim.
To gaskiya ba a yi wa wani istikhara.
Mm.
Hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-istikhara kama yu'allimuna hurufan min al-Qur'an.
Mm.
Manzo Allah yakan koyar da mu istihara ne irin yadda yake koya mana babbaƙun Qur'ani daki daki.
Na'am.
Inda wani yana wani istihara to annabi zai yi wa sahabbai istihara, amma ba a taɓa rawaito annabi ya wani istihara ba.
Mm.
Kamar karatun sallah ne.
Na'am.
Wani baya wa wani.
Mm.
Kowa yake nasa.
Na'am.
In dai sallar ka kai kaɗai za ka yi, sai dai in a jam'i. To haka istihara buƙata ce ta kankin kai.
Mm.
Kai ne abin ya dame ka, kai kake so, to kai za ka yi wa kanka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Mm.
Da haka ya koya wa sahabbai su yi istihara, ya ce idan ɗayan ku yana nufin yin wani abu na alheri ko kishiyarsa yake neman zaɓi a wajen Allah, to yayi sallah raka'a biyu ba ta farilla ba a lokutan da ake yin salloli na nafilfili.
Mm. Na'am. Na'am.
To sannan in ya gama kuma sai ya karanta addu'a istihara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub, har izuwa ƙarshe.
Mm. Mm.
So da haka dai wani baya wani istihara.
Na'am.
Istihara kuma ana yin ta ne da sallah, sannan bayan an gama sallar ko ƙarshen sallar sai a cika da wannan addu'ar.
Mm. Na'am.
Sannan abin da wasu ke cewa wai akwai wata istihara mai carbi ka riƙe a karanta wani abu, wannan ma ƙarya ne, babu shi, babu wata istihara mai carbi.
Mm. Mm. Na'am.
Istikhara dai ɗaya ce, ita ce wannan wacce annabi ya koyar, wacce Jabir ya rawaito.
Mm. Akwai wanda suke ganin cewa an san istikhara akwai abin da za su gani cikin mafarki.
To shi ganin wani abu, malamai suka ce kamar a istihara da kuma a lailatul qadari, nassi bai tabbatar da shi ba, amma kuma ba za ka kore shi ba saboda wani abu ne na ƙudurar Allah, musamman abin da ya shafi mafarki.
Mm. Mm.
Mafarki alamu hanya ce daga cikin hanyoyin da Allah yake isarwa da bayi saƙo.
Na'am.
A hadisin Bukhari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat.
Mm.
Ba abin da ya rage na burbushin annabta yau a duniya sai al-mubashirat, abubuwa masu faranta rai, albishir.
Na'am. Mm. Mm.
Sahabbai suka ce wa mal mubashirat, me al-mubashirat, abubuwa masu faranta rai da albishir?
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce ar-ru'ya as-sadiqa yaraha al-mu'min aw tura lahu. Mafarki na gaskiya da mumini zai wa kansa ko ai masa.
Mm.
Wani yana iya maka mafarki ya ganka abu kaza kaza kuma abin ya zo ya faru da kai.
Mm.
Wani kuma kai kuma kana iya wa kanka, kamar da Annabi Yusuf ya yi wa kansa da kansa mafarki, kuma a mafarkin abin ya shafe shi, ya shafi iyayensa, kuma ya shafi ƴan uwansa.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Mm.
Kaga ahada ashara kawkaban, taurari guda 11 ƴan uwansa kenan.
Na'am. Mm.
Wash-shamsa wal qamara, rana da wata, babansa da babarsa kenan.
Iyayensa.
Baban shine rana, baban wata.
Mm.
Yace ra'aytuhum li sajidin, din na ga sun zo sun faɗi sun gaishe ni.
Mm.
A ce rana ta sauko daga sama ta zo ta gaishe ka, wata ya sauko daga sama ya zo ya gaishe ka, taurari duk su faɗo su gaishe ka.
Mhm. Na'am.
To shi kuma shi Yusuf ɗin shi za a yi wa haka.
Mm.
Shi yasa a ƙarshe da abin ya faru, bayan Yusuf ya zama mai mulki, babansa ya dawo ƙarƙashin ikonsa, mahaifiyarsa ma, ƴan uwansa ma, Sai Yusuf ya ce ya abati haza ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan.
Na'am. Allahu
Ya babana, ga fassarar mafarki na a aikace da na ce na ga rana da wata da taurari 11 sun zo sun gaishe ni. Gashi Allah ya maida abin gaskiya.
Gaskiya an gani.
Ma'ana yanzu gashi shi mai mulki ne, su kuma suna ƙarƙashin sa, shine gaisuwar da suka yi masa din.
Ƙarƙashin sa.
Domin Allah ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Ya ɗaga babansa da babarsa ya ɗora su akan gadon mulki nasa don girmamawa, su kuma sai suka faɗo suka zo suka gaishe shi irin yadda a addinin su manya suke gaishe.
Malam, a batu na mafarkin nan akwai wanda suke batun a yi musu tukuici kana su faɗi abin da suka yi mafarki akan mutum, me hakan yake?
Wannan al'ada ce, shi ma ba addini ba ne, kamar baban albishir ne. Idan mutum ya maka albishir, wannan kan akwai tukuici, amma ba a na mafarki ya tabbata ba, a abin da yake na farke. Eh, abin da yake na farke, kamar yanzu ne idan kai wa mutum mafarki mai kyau ka gaya masa, sai a ce to ai sadaka. Kaga wannan shi ma al'ada ce, ba addini ne ya zo da haka ba, amma dai kuma al'ada ce mai kyau, ba laifi, domin sadaka abu ce mai kyau. Amma dai ya tabbata a aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zo maka da labari mai kyau ana yi masa tukuici, kamar yadda ya zo a kissar Ka'ab ibn Malik, lokacin da aka sanar da shi aka yi masa albishir cewa Allah ya karɓi tubansa, sai wa ɗan aiken da ya zo ya gaya masa labarin saukar ayoyin tuban, sai ya masa tukuici da kayan jikinsa, ya ce sai na shiga gida na tuɓo kayana na zo na bashi.
Allahu akbar.
To wannan yana da kyau, sahabbai suna yin wannan insha Allah.
To masha Allah malam, to duka duka iyakacin tambayoyin namu kenan.
Masha Allah.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, shirin tambayoyin musulunci kenan ko saurara da suke zuwa muku daga nan tashoshin Muhasa, inda kuma za ku iya turo mana tambayoyin akan lambar waya kamar haka: 08095350564. A madadin mahukunta da jagoran tashar Muhasa, sai Malam Abubakar wanda ya kasance tare da mu wanda kuma ya amsa tambayoyin nan, muke muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a wani makon. Bisalam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،